Ina albishirin sanar da ku shirin yau na musamman ne na barka da sallah. To ya hidindimun sallah? Ina fatan masu saurare ana ta fama da hidindimu na sallah. Allah Ubangiji ya nuna mana na baɗin baɗin baɗaɗa. A tare da ni a ɗakin gabatar da shirye-shirye na wannan tasha tamu mai albarka ta Rediyo Jigawa, ina tare da jarumai har kusan guda huɗu. Za ku ji muryar mutum biyu, biyun kuma daga baya suma za ku ji muryarsu insha Allahu. Amma kafin na je gare su, kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Mubarak MB Dutse, tare da tallafin ko in ce tallafawar abokin aiki Sale Umar Andaza, duk da bai samu damar shigowa ba. A yau ni kaɗai zan jagoranci wannan shiri. Bari mu je kai tsaye ga na hannun ɓangaren hannuna na dama don mu ji sunansa, sai kuma mu koma ɓangaren hannuna na hagun shi ma mu ji sunansa, sai kuma mu koma gare su kowa ya ba da taƙaitaccen tarihinsa kamar yadda aka saba a bisa al'ada ta wannan shiri. Bawan Allah, muna ma fatan alkhairi. Mai sauraro zai so ya ji sunanka kafin mu je ga wato malami na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Imrana Aliyu Lebo, wanda aka fi sani da Lebon Waƙa Dutse.
To Malam Lebo, suna kenan, za mu dawo gare ka don mu ji tarihinka a taƙaice, kuma kafin daga nan sai kuma mu shiga cikin shirin gadan-gadan. A bawan Allah, kai ma mai sauraro yana lale marhaban da yana maka lale marhaban, kuma za mu so mu ji sunanka.
To alhamdulillah, ina godiya. Sunana Ashiru Yahaya, wanda aka fi sani da Ashiru na Goma Dutse.
To ma saurare, waɗannan jarumai guda biyu su ne muke tare da su a cikin wannan zaure namu na yaɗa shirye-shirye na tashar Rediyo Jigawa. Mun dai ji sunan kowa. Za mu koma ga Lebo don mu ji takaitaccen tarihinsa. Ina nufin faɗi tashi daga lokacin da ya fara wannan harka zuwa wannan lokaci, duk da dai dukansu ba baƙi ba ne a cikin wannan shiri na Dandalin Taurari, sai dai a ce an ɗan kwana biyu ba a ji muryoyinsu ba. Malam Lebo, takaitaccen tarihi, ina nufin lokacin da aka shiga makaranta da kuma lokacin da aka shiga wannan harka ya zuwa wannan lokaci, amma a taƙaice.
To, da farko dai ni na fara makarantar firamare na a nan lokacin ina Jigawa Sarki a nan Tarkatai. So ban gama dai a nan ba, sai na koma Jigawa Tsada da zama. A nan ne na ƙarasa makaranta na na firamare. Na yi secondary na a nan Ɗan Masara. So bayan dai na gama secondary ne na shiga harkan waƙa, ba kuma jimawa ne gaskiya sosai a ciki ba. Aƙalla dai ba zan wuce irin shekara 5 ba yanzu haka.
Eh, to shekara 5 ko ai da ɗan yawa, Malam Lebo.
To haka ne, shekara 5 kan da yawa tunda ba yau ba ne.
Gaskiya ne.
Na'am.
To, ka kai shekara 5 a cikin wannan harka ta masana'antar shirya fina-finai da kuma waƙoƙi.
Gaskiya ne.
Kuma na san a wannan shekaru guda 5, ko in ce ɗaya har 5, an samu nasarori da dama, domin duk mai sauraro idan duk wanda wato mai sauraro yana ji an ce Lebon Waƙa, musamman in dai har kana mu'amala da ƙwaryar Dutse, ko kuma a ce kai ɗan Dutse ne ko ɗan Jigawa ko Kano, amma dai inda kake mu'amala Lebo ba baƙo ba ne. Ka ga dai bai wani daɗe ba a cikin harkar, amma da yake harkar akwai nasibi. Ba mu san dai ma dai me sirrin ba yasa kusan ko ina ka je ka ji ana Lebo Lebo.
Gaskiya ne, ni abin da yake bani mamaki, ni sunana ne yake yawo.
Haka.
By face wani ma sai ka ga ai dama kai ne Lebon da nake ji. Sai ni ma abin sai ya ban mamaki ta ya aka yi sani. Sunan ne dai kawai Allah ya sa sunan ya ɗan shiga gari da dama, mutane suka san sunan kuma suke jin labarina.
To ko dai ana yin musu abin da ya kamata ne masu sauraron. Ka san idan ka je an ce in ka ji gangami.
Eh to, ka san To ba zan dai ce komai ba, amma abin da zan iya cewa a wannan gaɓar shine, so mu dai gaskiya a kowane lokaci mukan so mu yi abin da za mu burge mutane ne, kuma mu ga mun ɗan faranta ran masu sauraron mu da masoyan mu.
An ce akwai labari.
To wannan dai kaɗai shine abin da nake tunanin muna ƙoƙari a kai.
Ka ce wannan dai shine sirrin.
Eh, gaskiya dai shine sirrin.
To a wannan harkar, kasancewar kai ba iya waƙa ka taƙaita ko ka taƙaita wato kake gabatarwa ba, har da sauran wasu harkoki. Mai sauraro ma zai so ka zayyana masa ire-iren abubuwan da kake gabatarwa a kamfaninka na Lebon Waƙa Sound Production.
Na'am. Eh, alhamdulillah, gaskiya ba wa da jimawa ba na buɗe kamfanina wanda kusan yanzu duk wasu harkokinmu a nan muke yi, Lebon Waƙa Production and Sound Studio, kuma ya ɗauki wajen ɓangare biyu ko uku ma. So akwai ɓangaren studio wanda muke gabatar da waƙoƙinmu da ma na sauran mawaƙanmu da sukan zo su yi aiki. So sannan a wani ɓangaren kuma akwai film production Saboda muna ɗaukan fina-finai namu da kuma na wasu ma, misali muyi collaboration a ɗauka. So a sannan kuma a ta wani ɓangaren mukan ɗauki irin comedies da bidiyoyi na waƙoƙi, shi ma duka muna yi a Leban Waƙa Production and Sound Studio Dutse.
To ka ce dai abubuwan da yawa.
Eh, gaskiya.
To Allah dai ya taimaka kuma Allah mana jagoranci. Kafin mu kalli waƙoƙinka da ka taho mana da su guda wajen ga su dai suna dai da yawa gaskiya, dai yanayi ne zai iya ba mu dama mu ga guda nawa ma ya kamata mu saka wa masu saurare, saboda abin da yawa dai da dai alhamdulillah shirin na musamman ne na kuma barka da sallah masu saurare.
Amin Allah.
Duka kuma muna yi ne domin jin daɗin ku daga wannan tasha mai albarka ta Rediyo Jigawa. Bari mu tuntuɓa gaba kaɗan ga jaruminmu na gaba mai suna wato Malam Ashiru Yahaya, wanda aka fi sani da Ashiru na Goma Dutse. Malam Ashiru, a karo na biyu barka da wannan lokacin.
Yauwa, barka da warhaka. To masha Allah.
To Malam Ashiru, ka dai ji yadda bayanai suka koro, musamman idan muka kalli batutuwan da muka fara tattaunawa da Leban Waƙa. Ka ji abubuwan da ya bayyana ko in ce ya zazzayyana mana na abubuwan da suke gabatarwa a kamfaninsu da ma dai irin rawar da yake takawa a wannan harka a Jigawa, Kano da ma arewacin Najeriya. Malam Ashiru, idan aka ce Malam Ashiru na Goma Dutse, a wasu ma layin ake sa ran za a iya jin ka? Don kai ana cewa overall in ji Bature.
To alhamdulillah. Mu kan kusan kowane ɓangare ma muna shiga.
Haka.
Muna ɗan jajjarabawa, duk da dai koyo ake har yanzu, ba a ce an zama gwanaye ba.
To, kenan ka san su kullum gwanaye dama haka suke.
To amma kuma dai akasari akwai layin da kowa ya ji zai ce, "Eh to daman wannan layin ya fi ƙarfi."
Haka. Gaskiya.
Wannan shine layin waƙoƙin da suka shafi masarauta.
Gaskiya ne.
Gaskiya kusan wannan shine wanda inda na fi ƙarfi a wannan ɓangaren gaskiya.
Shi yasa na ji ana ce maka Alan Jigawa. Saboda tsabar shahara da kuma yawan yin waƙoƙinka ko in ce waƙoƙin masarauta.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya shine dai muka fi bawa ƙarfi sosai.
To me baka sha'awa ya sa ka fi ba da ƙarfi akan wannan layi na harkar waƙoƙin masarauta, ko saraki ne kai ɗin ma?
A babu maganar saraki. Daman ka san ita waƙa ai abubuwa ne, kusan abu ne wanda yake kala kusan uku za a ce: akwai ta ra'ayi, akwai ta sha'awa, akwai kuma ta kambamawa.
Haka.
To kusan mu layinmu na sarauta za ka ga akasari waƙa ce ta girma ta kai ka, kana nan kana nan za ta zame maka sana'a. Don haka kusan akasari soyayya ce take kai mu da kuma har ta zama sana'a.
Na'am.
Wani ka gani kake so ko kake so ka yabe shi don ya ji daɗi.
Haka.
So kuma daga haka, daga wannan yabon da kai masa zai ce ka ƙara ko wani zai ce kai masa. To ka ga wannan soyayya ce ta ja kuma abin ya zama sana'a.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yauwa, don haka kusan du gaba ɗaya ukun ni ina ciki.
To masha Allah. Ashiru na Goma Dutse, shahararre ne kai kuma fitacce a wannan masana'anta ta harkar waƙa da fim a nan Dutse. Musamman idan muka kalli irin gudunmawa da kake bayarwa ta ɓangaren waƙoƙin masarauta. Wanda alhamdulillahi ko ni kaina shaida ne, akwai tarurruka da abubuwa da dama dai da aka gabatar duka dai akan wannan layi. Kuma ka dai mana bayanin kusan dalili kuma makasudin da ya sa ma kake wannan harka, duk da ba iya wannan layin kake taɓawa ba. To idan muka kalli waƙoƙinka kuma na siyasa, shi ma dai nan ɗin na san ba a tafi an barka ba. To me za ka ɗan ɗaura wa mai sauraro da ɗan ƙarin bayani kafin ma mu fara sanya wa mai sauraro ire-iren waɗannan waƙoƙi da ka samu dama ka wallafa?
To alhamdulillah. Ai kamar yadda da farko kai da bakinka ka ce ni kusan a kowane ɓangare nake. So waƙar siyasar ma alhamdulillah muna ɗan jarraba ta ko kuma in ce muna yi.
Haka. Haka. Haka.
Kuma in sha Allahu kamar yadda ake faɗa an yi ɗin ana cewa alhamdulillah an kamanta ta yi.
Masha Allah.
So shi ma muna wannan layi.
To Allah dai mana jagoranci. Kar dai mai sauraro ka shagala, tashar Rediyo Jigawa Dutse kake sauraro a cikin shirin Dandalin Taurari na musamman na Yau Take Sallah.
Amin ya Allah.
Kuma ina fatan dai ana ci gaba da hidindimun sallah lafiya. Kafin mu ƙara dawowa gare ka Ashiru, za mu ƙara komawa ɓangaren Lebon Waƙa. To bayan mun ji daga ɓangaren Ashiru Yahaya wanda aka fi sani da Ashiru na Goma, za mu tuntuɓa gaba kaɗan ga Lebon Waƙa domin mu ji wani shirye-shirye suke mana a cikin wannan hidimar sallah da a yanzu haka ake wato shagalin ko kuma ce shagulgulan shi wannan hidima ta sallah. Kasancewar mutane ne ma ko in ce mutum ne shi mai ƙoƙari ta wannan ɓangaren, A Lebo, wani shiri ko shirye-shirye ake mana game da hidimar sallah, musamman ga masu saurare wanda suka riski shirin a wannan lokaci, kasancewar daman shirin na barka da sallah ne?
Na'am. Eh, gaskiya alhamdulillahi akwai tanadi ko in ce akwai shirye-shirye da muka zo da su, musamman ma a lokaci na bikin sallah, wanda kusan duk wanda suke Dutse, inda har sun san waye Lebo ko kuma suna jin waye Lebo, kusan shekara 5 kenan mun saba muna gabatar da wasannin sallah a duk shekara. Mukan yi ranar biyun sallah, wani lokacin kuma biyun sallah da huɗun sallah. To haka dai abin yake faruwa. To bana ma alhamdulillah za mu yi wasa wanda kuma shine wasa na musamman wanda gaskiya ba mu taɓa yin irinsa ba ma. Za mu yi shi ne ranar huɗun sallah da misalin ƙarfe 4 a State Library. So don haka muna gayyatar 'yan uwa da abokan arziki, fans da dai sauran abokan harkokinmu. Kowa kar ya bari a bar shi a baya. So gaskiya saboda wannan karan mun zo muku da tanadi na musamman. Kuma ina kira ga sauran mawaƙanmu na Dutse. To dama dai ba ma iya mawaƙan ba. Duk al'ummar Dutse Jigawa ma. Mu haɗu da ku ranar huɗun sallah a State Library. Insha Allah za ku ce na gaya muku.
To Allah Ubangiji ya taimaka kuma Allah ya kai mu wato ranar Laraba ko?
Ranar, insha Allah ranar 4 ga sallah.
To Allah Ubangiji ya kai mu ga 4 ga sallah ɗin insha Allahu, domin wato halartar wannan biki wanda zai zama na musamman kamar yadda Lebon Waƙa ya fara faɗa mana. A yanzu bari mu je ga waƙoƙin da ka samu damar taho mana da su. Zan fara kallon waƙar ka ta barka da sallah kafin mu je ga ragowar waƙoƙin da ka taho mana da su, kasancewar shirin daman na ya take ne ko kuma in ce na barka da sallah ɗin ne. Shin me baka karsashi ko ƙwarin gwiwa ma yasa ka ga bari ka waƙe sallah, duk da daman ba wai bana ko bara ko shekara ɗaya, biyu, uku aka yi ana wato yin ire-iren waɗannan abun ba? Mai sauraro da shi ake kuma zai so ya ɗan ji ƙarin bayani kafin a rera mara wannan waƙar.
Eh, gaskiya ne. Waƙar barka da sallah waƙa ce kusan wanda zan ce tana isar da saƙo ne zuwa ga 'yan uwa musulmi. Saboda na yi ta ne ko in ce na shirya ta akan irin yadda muka gabatar da ibada, kuma an gama da ibada yanzu alhamdulillah za a shiga bukukuwa na sallah, wanda kuma su ma lokaci ne na musamman wanda daga shekara sai shekara idan an tafi sai mai tsawon rai kuma zai ƙara gani. To waƙan dai na yi ta ne domin.